Alaihi wasallama da alayensa, kai aminci gare shi.
قال الفقيه القاضي.
Alfaqihul qadi ya faɗa.
إمام.
Jagora.
الحافظ.
Mai kiyayewa da hadisi.
أبو الفضل.
Alkunyarsa kenan.
إياس بن
Shine Iyadu dan Musa dan Iyadun.
إياس.
Al-Yasubi dan kabilar Yasuba dan Maliku.
رحمة الله عليه.
Allah ya jin kai gare shi.
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
Abin da yake faɗa kenan, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake makaɗaici da sunansa maɗaukaki.
المختص بالعز الأعمى.
Keɓantacce da buwayantuwa wacce take al'ahama ke kiyayya.
الذي ليس دونه منتهى.
Wannan da babu cikewa duna hukuma bayansa.
ولا وراءه.
Babu wani abin nema ba shi ba.
الظاهر.
Ubangiji shine az-zahiru wanda yake mabayyani.
لا تسبلا ولا وهما.
Ba wai da riyawa ba ko kuma da wahami.
الباطن.
Ubangiji shine albatinu dan tsarkaka ba dan rashi ba.
تقدسا لا واسع كل شيء رحمة وعلما.
Wato rama Ubangiji da iliminsa ya yalwaci komai.
وأسبغ على أوليائه نعما عظمى.
Ya cika ni'imomi masu gamewa ga waliyansa.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Ya aiko manzo a cikinsu, minan fusim daga cikinsu, wanda shine mafi tsada a cikinsu a Larabawa da bebaye.
أنفسهم عرفا وأزكاهم مهديا ومنما.
Shine mafi tsarkinsu a asali wa walman da kuma daduwa.
وأرجحهم عقلا وعلما.
Shine mafi rinjayensu a hankali da juriya.
وأوفرهم علما وفهما.
Shine mafi cikarsu ilimi da fahimta.
وأقواهم يقينا وعزما.
Shine mafi ƙarfinsu sakankancewa da ƙudurin aniya.
وأشدهم بهم رأفة ورحما.
Shine mafi tsananin tausayi gare su wa ruman da jin kai.
زكاه
Ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a halin yana ruhi da halin yana jiki.
وحاشا وعيبا ووصما.
Ubangiji ya kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallama aibobi, aibi wa wasman da aibobi.
وآتاه حكمة
Ubangiji ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hikima da hukunci a hannunsa.
وفتح به أعينا عميا.
Ubangiji ya buɗi idaniya wanda suke makafi albarkacin manzon Allah.
في مغنم السعادة بهما.
Wanda Allah ya sanya masa rabo a cikin ganiman nan na tagomashi, fa amana sai imani da manzon Allah, wa zarhu ya buwayan tashi wani sarau ya taimake shi.
وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه الشقاء أجرا.
Wanda Allah ya kaddara wato rashin arziki shine cika gare shi, sai ya sarrafantar da manzon Allah ya kauda kai ga barin ayoyinsa.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى.
Wa man kana fi hadhihi ami fa huwa fil akhirati ami.
صلى الله عليه وسلم صلاة تتلو وتتمى
Tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, salatin da yake da duwa wata ma ake dada ta.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Salatin ya tabbata ga alayensa da sahabbansa, ya tsira da aminci gare su.
أما بعد.
Bayan gabatar da wajibi shi
أشرق الله قلبي وقلبك.
shi abin da yake faɗa, wato abin da malamai suke cewa amma ba'adu, bayan gabatar da wajibi shine bismillah da salati ga manzon Allah da godiya ga Allah. Wayannan abubuwa guda uku ka'ida ne a cikin littafi. Shi za malam yake cewa idan ka duba littafi kaga babu wayannan abubuwan, to ba abin karantawa ba ne. To malam Alƙali Iyad ya bi wannan tsari na magabata, a fara da bismillah, sannan ai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ai godiya ga Allah. Kuma a cikin wannan godiya ga Allah akwai bara'atul istihlali, shine fasahar kururutawa kamar yadda malamin san da yake faɗa, wato fasahar kururutawa. Lokacin da za a yi rubutu akan wani fanni sai a yi magana wanda ko da ba a ce za a yi akan abin ba, mai saurare ya gane akan abin za a yi. Yanzu tunda aka fara godiya ga Allah, kirari ake wa Annabi Muhammad. To bayani kenan za a yi akan Annabi Muhammad. Allah ya ba mu albarka Annabi.
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار
Yace Allah ya haskaka zuciyata da zuciyarka ya kai mai neman sani da hasaken nan na ban gaskiya.
ولطف لي ولك.
Ya tausasa gare ni ya kuma tausasa gare ka.
بما لطف بأوليائه المتقين.
Da abin da ya tausasa ga waliyansa masu jin tsoron Allah.
الذين شرفهم الله بوجود
Wannan da Allah ta'ala ya ɗaukaka su da garar baki na tsarkinsa.
وحواشهم من الخليقة
Ya ɗebe musu kewa daga cikin halittu da ɗebe kewarsa.
وخصهم من بحر
Ubangiji yake bance su da saninsa
ومشاهدة عجائب ملكوته
da kuma ganin al'ajiban nan wato sarauta ta sa
وآثار قدرته
da guraben ikonsa
بما ملأ قلوبهم حضرة
da abin da ya cika zukatansu na daga farin ciki
وولى عقولهم في عظمته
da abin da ya kautar da hankulansu wato saboda ɗimaucewa cikin girman Allah.
وجعلوا همهم واحدا،
Sai suka sanya himmar ta zamanto guda ɗaya ce,
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
ba su ga wani abin gani ba a duniya da lahira in ba Allah ba.
وهم بمشاهدة جمال وجلاله يتنعمون،
To su wayannan waliyan Allah ɗin suna ni'imtuwa da mushahada na jalala ta Ubangiji da jamala ta sa.
وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون،
Sannan suna kaiwa suna kawowa tsakanin guraben nan na ikon Ubangiji da al'ajiban nan na girmansa.
وبالانقطاع إليه والتوكل عليه يتعززون،
Sannan suna buwayantuwa da yanaka zuwa ga Allah da dogaro gare shi.
سيدين بالصادق قول
Suna masu furtawa da magazgacin faɗin Allah, Qulillahumma, da kuma faɗin Allah sun mazarhum fi khawdihim yal'abun.
قل اللهم في خوضهم يلعبون، فإنك
To hakika kai Yusuf al-Garnati
كررت علي السؤال
ka maimaita tambaya gare ni a cikin na haɗa maka wani abin tattarawa wanda ya tattaro sanarwa da alƙadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi,
في مجموع يتضمن تعريف القدر المصطفى عليه الصلاة والسلام، وما يجب له من توقير
da abin da yake wajaba gare shi na daga jin nauyi da kuma girmamawa.
وإكرام، وما حكم من لم يوف واجب عظيم ذلك القدر
Sannan menene hukuncin wanda bai cika wajibin girman wannan alƙadari na Annabi Muhammad ba,
أو قصر في حق منصبه الجليل
ko ya takaita a haƙƙin darajar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama madaukakiya, ko da misalin aka yi fafa ne?
خلافة ذكر؟ وأنا أجمع لك
Sannan ka tambaye ni in tara maka
ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال وأبينه بتنزيل السور
abin da yake ga marigayenmu da jagororinmu a cikin wannananka na daga zantuka. Sannan ka ce in maka bayani da saukar da surori da buga misalai.
وأمثال. وألم أكرمك الله
To kai sani Allah ya karrama ka irin yadda ka nemi karrama annabi,
أنك عملتني من ذلك أمرا صعبا،
cewa ka ɗaura min al'amari mai nauyi min zalika daga wannananka.
وأرهبتني فيما ندبتني إليه عسرا،
Sannan ka kallafa min wahala a cikin abin da ka kiraye ni zuwa gare shi.
وألقيتني بما كلفتني مرتقا صعبا،
Sannan ka hawar da ni wato abin hawa mai wahala a cikin abin da ka kallafa min.
ملأ قلبي رعبا،
Zuciyata ta cika da razani
فإن الكلام في ذلك
domin zance a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama
يستدعي تقرير أصول
yana neman wato tabbatar da asalai wata harira fusulin, yana kuma neman rairaye fasalai da kuma yayewa amsa matsaloli wanda suke masu rantsi
وتحرير فصول والكشف عن مباحث ودقائق من علم الحقائق
da kuma matsaloli sirara daga ilimin nan na haƙiƙoƙi
مما يجب للنبي
na daga abin da yake wajaba a zangana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a raba zuwa gare shi, ko abin da yake hannuwa, ko abin da yake halatta gare shi.
ويضاف إليه أو يمتنع أو يجوز عليه، ومعرفة النبي
Sannan da bayanin ma me ake nufi da annabi, da abin da ake nufi da manzo, da manzanci, da annabta, da kuma soyayya, da badaɗinta,
والرسول والرسالة والنبوة والمحبة والخلة وخصائص هذه الدرجة العلية.
da kuma keɓance-keɓancen wannan darajoji wanda suke masu maɗaukaka.
وها هنا محاجر شيخ
Ya ce to faɗa kika ji, kaga wannan guri wato dazuzzuka ne masu faɗi
تهار فيها القضاء
wanda durwa ma take ɗimaucewa cikinsa,
وتكثر بها الخطى
sannan taku yake takaituwa a cikinsa,
ومجاهل تدل فيها الأحلام
sannan majahilta ce wadda wato hankula suke ɗimaucewa cikinta
إن لم تعتد بعلم علم
idan ba ta shiryu da wata alama ta ilimi ba, da tsokaci wanda yake mai katari, sannan malallauta ne
ونظر سديد ومدانس تجل بها الأقدام
wannan da digadigai suke zamewa cikinsa
إن لم تعتمد على توفيق من الله وتأييد،
idan ba ta dogara ba a bisa wani gamdakatar daga Allah da kuma wato ta'ayidin ƙarfafa.
لكني لما رجوته
Sai dai cewa ni abin da na ƙaunace shi gare ni da kuma kai mai neman sani a wannan tambaya da kai min da kuma amsa da zan bayar na daga baye-baye Da lada
ولك في هذا السؤال والجواب من نوال بتعريف قدره الجليل
da sanar da alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama gwaggwaɓa da kuma ɗabi'o'insa wanda suke masu girma
وخلقه العظيم وبيان خصائصه التي لم تجتمع قبل في مخلوق،
da bayanin hususiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan da bata haɗuwa ba kabulu gabanin nan a cikin wani abin halitta,
وما يدان الله تعالى به من
da abin da ake addinantuwa ga Allah ta'ala da shi daga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama,
الذي هو أرفع الحقوق،
wannan da shine mafi ɗaukar haƙƙoƙi.
ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا،
Da yastayqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu imana.
ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب
Kuma dan saboda abin da Allah ya riƙa amsa wanda aka ba su littafi
لتبيننه للناس
cewa za su yi bayanin sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga mutane, ba za su ɓoye shi ba.
ولا تكتمونه، ولما حدثنا به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه
Kuma dan abin da Abul Walid ya zantar da mu, wanda shine Hishamu dan Ahmada al-Faqihu, malamin furu'a,
رحمه الله، بقراءتي عليه.
Allah ya jin kai gare shi, da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا الحسين بن محمد
Yace Hussein dan Muhammadin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عمر
Yace Abu Umara ibn Abdul Barr an-Namari ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو محمد بن عبد
Yace Abu Muhammad dan Abdul Mumin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر محمد بن
Yace Abu Bakar Muhammad dan Bakarin ya mana hadisi.
قال حدثنا سليمان بن الأشعث قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد أخبرنا علي بن الحكم عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Yace Sulaimanu dan Ash'asu ya mana hadisi. Yace Musa dan Isma'ila ya mana hadisi. Yace Hammadu ya mana hadisi. Yace Aliyu dan Hakamu ya zantan mana daga Da'u, shi kuma daga Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
من سئل عن علم فكتمه
wanda aka yi masa tambaya game da sha'anin ilimi ya ɓoye shi,
ألزمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
to Allah zai masa linzami da linzamin wuta a ranar alkiyama.
وبادرت إلى نكتة
Imam Alƙali ya ce sai ne gaggawa zuwa wata fa'ida mai yayewa a fuskar buƙata,
كافرة عن وجه الغلط، مؤديا من ذلك الحق المشرفة،
ina mai ba da wato haƙƙin da Allah ya farlanta a kaina, na fauto na fauce ta amsa wani gaggawa, saboda shi ɗan adam yana kan katari nasa na daga shagaltar nan na jiki da kuma zuciya, domin an san shi alƙali,
افترشتها على استعجال لمضمرة البدن من شغل البدن والبال، لما قلده من مقادير الفتنة
saboda abin da aka yi masa rataye na daga jarraban nan da aka yi, wato ratayen da aka yi masa na jarraba wannan da aka jarrabe shi da ita.
التي ابتلي بها، كادت تشغل عن كل فرض ونفل،
Wannan alƙalanci da aka ɗaura shi ya kusanta ya shagaltar da shi game da wato daga dukkan farilla har da nafila.
وترد بعد حسن التقويم إلى أسفل سفل.
Sannan ta mai da mutum wato zuwa can ƙasan ƙasa bayan kyakkyawan daidaito.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا
Imam Alƙali ya ce, idan da Allah ya nufi alkhairi ga mutum, da sai ya sanya shagalinsa da himmansa baki ɗaya a cikin abin da za a gode masa gobe, ba za a zargi bigiransa ba.
لجعل شغله وهمه كله فيما يحمد غدا، ولا يذم محله، وقد تسمى النذرة النعيم
Domin dai a ranar lahira abu biyu ne, wato in ma dai a sami wato nima mai haske na nima, ko azabar jahima, Allah ka kiyaye mu.
أو عذاب جحيم. ولكان عليه بسويته
Kuma da ya kasance gare shi da yake banta da Allah ya yi masa,
وانتقاد
da tsago gudan zuciya ta sa,
وعمل صالح يستفيد،
da aiki na gari wanda zai nemi karuwa ta sa, da ilimi mai amfani da zai fa'idantar da shi, ko zai nemi fa'ida ta sa.
وعلم نافع أو يستفيد.
Jabar Allah ta'ala sala qulubina wa ghafara azima dhunubina استعدادنا لمعادنا وتوفر دوائنا فيما ينجينا ويقربنا إليه ويؤذينا بمنه ورحمته.
جبر الله تعالى صلاح قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع وتوفر دوائنا ويقربنا إلى الله زلفى بمنه ورحمته.
جبر الله تعالى صلى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا استعدادنا لمعادنا وتوفر دوائنا فيما ينجينا ويقربنا إليه زلفى بمنه ورحمته.
جبر الله تعالى صلاح قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع وتوفر ويؤتينا بمنه ورحمته.
جبر الله تعالى صلى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا استعدادنا لمعادنا وتوفر دوائنا فيما ينجينا إليه زلفى ويؤذينا بمنه ورحمته.
جبر الله تعالى صلاح وجعل جميع وتوفر ويقربنا ويؤتينا بمنه ورحمته. جبر الله تعالى
Ubangiji madaukakin sarki ya tsara sada a qulubina, karayar zuciyarmu, ko kuma Ubangiji ya goge wato wannan tsatsa ta cikin zukatanmu.
وغفر عظيم ذنوبنا.
Ubangiji ya gafarta mafi girman zunubanmu.
وجعل جميع استعدادنا لمعادنا.
Muna roƙon Allah, Allah ya sanya gaba ɗayan tattalinmu ya zamanto dan lahira ne.
وتوفر دوائنا
Da kuma cikar tsinkayenmu ya zamanto a cikin abin da zai tserar da mu ranar gobe kiyama.
ويقربنا إليه
Ya kusantar da mu zuwa gare shi kusanci.
ويؤذينا بمنه ورحمته.
Sannan ya keɓance mu da baiwarsa da kuma rahama tasa.
ولما نويت تقريبه.
Wato wannan guri ya gabatu tun daga manya yadda suka saba karanta shi, idan aka zo wannan gurin ana tsayawa a maimaita sau uku, saboda neman in aka duba za a ga harkar lahira ce duka. Eh, ba wai wani abu ne na duniya ake nema ba, kuma shine asalin abin da ake da buƙata a samu tsarkin zuciya. To muna fatan Allah ya mamu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
ولما نويت تقريبه.
Imam Alkali ya ce yayin da na nufi wato kusantar da wannan littafi, Na hauhawar da babi babi na sa,
ودرجت تبويبه. ومهدت تأصيله.
Na shimfiɗa asali na sa,
وخلصت تفصيله.
Sannan na tsantsance wato fasali fasali na sa,
وانتهيت حصره.
Na nufi taƙaice shi da kuma tabbatar da shi.
وتحصيله. ترجمته بالشفاء.
Sai ne masa tarjama da suna Ashifa.
بتعريف حقوق المصطفى.
Eh, wato waraka da sanar da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وحصرت الكلام.
Imam Alƙali ya ce na taƙaice zance a cikinsa a cikin ba wato rabe-rabe guda huɗu.
القسم الأول.
Ismi na farko.
في تعظيم العلي الأعلى.
A cikin girma wadda Ubangiji madaukakin sarki ya yi ga alƙadarin wannan annabi mai girma a wajen faɗi da aiki.
بقدر هذا وتوجه الكلام فيه في أربعة أبواب.
Zance ya fuskanto a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في ثنائه تعالى عليه.
A cikin yabon da Allah ta'ala ya gare shi.
وإظهاره.
Da kuma yadda Allah ya girmama wato girman alƙadarinsa gare shi.
وفيه 10.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في تكميله تعالى.
A cikin yadda Allah ta'ala ya cikawa manzon Allah kyautayi A wajen halitta da wajen ɗabi'a.
خلقا. وقرانه جميع
Da yadda Allah ya gwama gaba ɗayan farilan nan na addini da na duniya fiye a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na kawo shi a jere.
وفيه 27 فصلا.
A cikinsa akwai fasalai guda 27.
الباب الثالث.
Babi na uku.
فيما ورد
A cikin abin da ya zo na daga labarai wanda suke ingantattu da mashahuran labaran da girman alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ga Ubangijinsa da kuma daraja ta sa,
ومشهورها عند ربه ومنزلته وما كسه الله
da irin abin da Allah ta'ala yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya da lahira na da karama ta sa.
من كرامة وفيه 12
A cikinsa akwai fasalai guda 12.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
فيما أظهره الله تعالى على يديه.
A cikin abin da Allah ta'ala ya bayyana a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga ayoyi da mu'ujizozi
من الآيات ومعجزات وشرف به
da kuma irin abin da Allah ya ɗaukaki Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi na daga keɓance-keɓance da karamomi.
من الكسائر والكرامات. وفيه 30
A cikinsa akwai fasalai guda 30.
القسم الثاني.
Ismi na biyu.
فيما يجب على الأنام
A cikin abin da yake ya wajaba bisa talikai na daga haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ويترتب القول فيه.
Zance na jerantuwa a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
في أربعة أبواب. الباب الأول.
Babi na farko.
في فضل الإيمان به.
A cikin wato wajabcin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wajabcin biyayya gare shi da bin sunna ta sa.
ووجوب طاعته. واتباع وفيه خمسة
A cikinsa akwai fasalai guda biyar.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في لزوم محبته.
A cikin wajabcin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma karɓar nasiha ta sa.
ومناصحته. وفيه ستة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda shida.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في تعظيم أمره.
A cikin girmama lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wajabcin jin nauyin Annabi da kuma biyayya gare shi.
ولزوم توقيره. وبره. وفيه سبعة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda bakwai.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
في حكم الصلاة عليه.
A Cikin hukuncin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma gaisuwa gare shi, da wajabcin haka, da kuma falalarsa.
وفرض ذلك وفضيلته وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
القسم الثالث فيما يستحيل في حقه صلى الله عليه
Kisimi na uku, cikin abin da ya koro a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama,
وما يجوز عليه
da irin abin da yake halatta gare shi, da abin da yake hannuwa,
وما يمتنع ويسيغ من الأمور البشرية
da abin da yake inganta na daga al'amuran mutuntaka a raba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهذا القسم
Imam Alƙali ya ce kaga wannan kisimi, Allah ya karrama ka Ubangiji madaukakin sarki, shine sirrin wannan littafi na Ashafa,
أكرمك الله هو سر الكتاب ولباب ثمرة هذه الأبواب
shine ‘ya'yan itaciyar wannan babobi.
وما قبله له كالقواعد
Abinda aka gabatar ku kafin wannan babi kamar wasu ƙa'idoji ne da wasu shimfiɗu da ake yi,
والتمهيدات والدلائل على
da dalilai a bisa abin da za mu zo da shi a cikinsa na daga fa'idoji wanda suke mabayyana.
من النكت وهو الحاكم على ما بعده
Sannan kuma shi wannan babi shine mai hukunci a bisa wanda ke bayansa,
والمنجز من غرض هذا التأليف وعده
shine mai cika alkawarin wato buƙatar wannan littafi
وعند التقسي لموعدته
yayin tattali ga alkawari na sa da yin bincike a bisa mugu na sa.
والتفسي عن يشرق صدر العدو اللئيم
To a nan ne ƙirjin abokin gaba la'ananne zai zama ya kyakkece.
ويشرق قلب المؤمنين باليقين.
Sannan kuma zuciyar mumini ita kuma ta yi haske da sakankancewa. Eh, wato a nan za mu ga yushriku da yashraqu, ma'anarsu kusan gashi dai a rubutun duk ɗaya ne, a wasali ne kaɗai aka ɗan samu bambanci, amma wato shattana bayyana musharriqin wa mugarribi, domin an ce yashraqu kyakkecewa, yushriku shi kuma haskakawa. Eh, wato wannan kishiyar wannan ne, amma wannan sulasi ne, wannan ruba'i ne. Eh, shi sulasi shine wanda idan ka tashi wato fili mudari'insa zai zamanto ya din ko kuma wannan harfan na anaitu rufa'a zaka fara yi. Eh, maimakon ka ce sharaka ya sharaku, sai ka ce ashraka yushriku. To haka yake. Amin.
وتملأ أنواره جوانح صدره.
Sannan hasakensa zama sun cika wato jawani hasadar yi kirjinsa.
ويقدر العاقل النبي حق قدره.
Mai hankali kuma ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam hakikanin alƙadarinsa.
ويتعذر الكلام فيه في بابين.
Zance yana rairayuwa a cikin wannan kasimi a cikin babobi guda biyu.
الباب الأول فيما يختص بالأمور الدينية
Babi na farko a cikin abin da yake keɓantuwa daga al'amuran addini.
ويتشبث به القول في
Zance yana daidaituwa a cikinsa a cikin isma, wato cewa manzon Allah masumi ne.
وفيه 16 فصلا.
Shi ma a cikinsa akwai fasalai guda 16.
الباب الثاني في أحواله
Babi na biyu a cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na duniya
الدنيوية وما يجوز
da abin da yake halatta ya auku a gare shi na daga bajire-bajire na mutuntaka.
من الأعراض وفيه 9 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 9.
القسم الرابع في تصرف وجوه الأحكام
Ismi na huɗu a cikin jujjuyawar fuskokin hukunce-hukunce
على ما تنقصه
a bisa wanda ya jingina tawaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أو سبه وينقسم الكلام فيه في بابين.
Zance yana wato ina rarrabuwa a cikin wannan kismi a cikin babi guda biyu.
الباب الأول في بيان ما هو في حقه سب
Babi na farko a cikin bayanin me ake nufi da sakin harshe a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tawaya
ونقص من تعريض
na daga jirwaye da kamar wanka ko nassantawa.
أو نس. وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني في حكم شانئه
Babi na biyu a cikin hukuncin maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda yake cutarwa gare shi da mai jingina tawaya gare shi da hukubar da za a yi masa da ambatan bijirar da tuba zuwa gare shi da shin idan an kashe shi a yi masa sallah ko ba a yi masa ba, shin idan an kashe shi a gaje shi ko ba a gaje shi ba.
ومؤذيه ومنتقصه وعقوبته وذكر والصلاة عليه ووراثته. وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
وختمناه بباب ثالث.
Imam Alƙali sai muka cika wannan kisimi na hudun da babi na uku.
جعلناه
Wanda muka sanya shi cikamaki ne ga ita wannan mas'ala.
ووصلة للبابين اللذين قبله.
Sannan ita ce tsani ga babi guda biyu wanda suke gabaninsa.
في حكم من سب الله تعالى.
A cikin hukuncin wanda ya saki harshe ga Allah ta'ala Da manzanninsa da mala'ikunsa Da littattafansa Da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa.
ورسله. وكتبه. وآل النبي. واقتصر الكلام فيه في خمسة فصول.
Zance ya taƙaito a cikinsa a cikin fasalai guda biyar.
وبتمامها ينتجز الكتاب.
To wayannan fasalai suna cika, to littafi ya ƙare.
وتتم الأقسام والأبواب.
Isman da aka yi magana za su cika da babobi.
ويلوغ في غرة الإيمان لمعة منيرة.
Tukulluma mai haske za ta haskaka a cikin fesin nan na imani.
وفي تاج التراجم درة خضيرة.
Lolo anya wata ke mai tsada za ta bayyana a cikin kambe na tarjama.
تزيح كل لبس.
Wadda za ta gusar da dukkan wani rikici.
وتوضح كل تخمين.
Ta bayyana da dukkan abin da yake ɓoye da abin da yake naƙyace.
وتشفي صدور قوم مؤمنين.
Ta warkar da kirajen mutane wanda suke muminai.
وتصدع بالحق.
Da kuma tsage gaskiya.
وتعرض عن
Ta bijire amsa wanda suke jahilai.
وبالله تعالى لا إله سواه أستعين.
Da Ubangiji nake neman taimako, babu wanda babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba.
القسم الأول.
Ismi na farko.
في تعظيم العلي الأعلى لقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا.
A cikin girmamawa wadda Allah madaukakin sarki ya ga alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen faɗi da aiki.
قال الفقيه القاضي.
Alfaqi wal qadi ya faɗa.
الإمام.
Al-imamu jagora.
أبو الفضل.
Alkunyarsa kenan.
وفقه الله تعالى.
Allah ya masa gamdakatar.
وسدده.
Ya kuma tsai wato ya katartar da shi.
لا خفاء على من مارس شيئا من
Ya ce babu ɓuya amsa wanda ya gogayya wani abu na daga ilimi.
أو خص بأدنى لمحة من الفهم.
Ko aka keɓance shi da wani ɗan harara ko ya take na daga fahimta.
بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
Sai ya san cewa lallai Allah madaukakin sarki ya girmama alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وخصوصه إياه بفضائل.
Da kuma yadda Allah ta'ala ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da falaloli Da kyautayi Da darajoji.
ومحاسن. ومناقب. لا تنضبط لزمام.
Wannan da ba za su ƙidinyi ballar zimamin gare gama.
وتنويهه.
Da irin yadda Allah ta'ala ya ɗauka girman alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
بما تكل عنه الألسنة.
Da abin da harasa za ta dakushe anu gabarinsa da alƙalumma.
والأقلام. ومنها ما سر به تعالى في
Yana daga cikin abin da Allah ya karrama annabi, abin da Allah ya bayyana a littafi nasa.
ونبأ به على
Ya faɗakar a kai nasa a bisa girman alƙadarin manzon Allah.
وأثنى به
Ya kuma yi yabo da shi a gare shi.
من أخلاق.
Na daga halayensa da ladubbansa.
وآداب. وهد العباد.
Sannan ya kwadatar da bayi a bisa su lazumci wannan aiki.
وتقلد إيجابه.
Sannan ya masa makaran nan na ijabi wajabcin haka.
وكان جل جلاله هو الذي تفضل وأولى.
Ubangiji madaukakin sarki ya tabbata shine ya fifiko ya jibinta manzon Allah.
ثم طهر.
Sannan ya tsarkake shi a baɗini, wanda ya tsarkake shi kuma a zahiri.
ثم مدح بذلك وأثنى.
Sannan ya yabo da wannan kawa suna ya ƙara yabo gare shi.
ثم أصاب عليه الجزاء الأوفى.
Sannan kuma a wato ya tabbatar da wato rabo gwaba alaihi gare shi.
فله الفضل
Saboda haka fifiko ya tabbata ga Allah bada'an a farko a wajen da ƙarshe.
والحمد أولى.
Godiya ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe.
ومنها ما أبرزه للعيان من خلقه.
Yana daga cikin wato irin karrama da Allah ya yi wa annabi, abin da ya bayyana shi ga idanun kowa a cikin halitta da sa.
على أتم وجوه الكمال.
Ya yi manzon Allah a bisa mafi cikar fuskokin nan na kamala da kuma jalala.
والجلال. وتخصيص بالمحاسن
Da yadda Allah ya keɓanci manzon Allah da kyautayi wanda yake kyakkyawa da halaye ababen godewa.
والأخلاق التي شاهدها من آثره.
Wannan da wanda ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta da idansa.
ورآها من أدركه.
Wanda ya riske shi ma ya ganta.
وعلمها علم يقين من جاء بعده.
Wanda.
Wanda ya zo bayan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya santa sani ne na yankan shakku.
حتى انتهى العلم الحقيقة ذلك.
Karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا أبو الحسين المبارك.
Yace Abul Husaini ya zantar da mu, shine Mubaraku dan Abdul Jabbari, da Abul Fadli Ahmad dan Hayruna.
وأبو الفضل قال حدثنا أبو يعلى البغدادي.
Suka haɗu suka ce Abu Ya'la al-Baghdadi dan Zawjul Hurrati ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عيسى السنجي.
Yace Abu Ali Sindiyu ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب.
Yace Muhammad dan Ahmad alaihi sallama an zo da buraka daren da aka Isra'i da shi.
جمع
An sanya mata linzami, an sanya mata siddi.
فاستصعب عليه.
Sai ta yi toma gare shi.
وقال له
Sai mala'ika Jibril ya ce da shi,
أبي محمد تفعل هذا؟
Yanzu kai buraka annabi Muhammad za ka yi wa haka?
وإظهاره عظيم قدره
Da bayyanar da girman alƙadarinsa gare shi.
اعلم أن في كتاب الله العزيز آيات كثيرة
Ilam kai sani akwai ayoyi wanda suke masu yawa a cikin littafin Allah mabuwayi, wanda wannan ayoyin masu bayani ne da girman ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gidan kyautayinsa, da girman a cikin abin da ya zo daga wannananka zuwan nan na yabo da ƙarin yabo da kuma kidan kyautayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce,
مفسحة بجميل ذكر وعد محاسن وتعظيم والثناء وتعداد لقد جاءكم رسول من أنفسكم الآية.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, har zuwa ƙarshen aya.
قال السمرقندي.
Imam Samarkandiyu ya faɗa, ya ce wasu koko ya sanar da Larabawa, koko ya sanar da mutanen Makka, ko ma ya sanar da gaba ɗayan mutane a bisa sabanin malaman tafsiri, cewa wane ne aka fuskanta da wannan zance,
وقرأ بعضهم أو آل أو جميع من الموجه أنه بعث فيهم رسولا من
cewa Allah ya aiko manzo a cikin su wanda sun san shi, sun kuma tabbatar da darajar nan tasa, sannan sun san gaskiya ta sa da amana ta sa,
يعرفونه ويتحققون ويعلمون ولا يتهمونه بالكذب
ba sa tuhumta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kusanci.
أو قرابة وهو المودة آلاء الرحيم
Ce ra'ufun rahim.
ومثله الآية الأخرى قوله تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسول الله عليه وسلم.
Kaga misalin wannan a cikin ɗaya ayar shine faɗin Allah ta'ala, Na rubuta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wato jahiliya sai ga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, a cikin faɗin Allah ta'ala,
وتقلبك في الساجدين.
Wa taqallubaka fis sajidin.
قال من نبي
Abdullahi bin Abbas ya ce daga wannan annabi zuwa wannan annabi,
حتى أخرجتك
har sai da na fitar da kai kana annabin Allah.
وقال جعفر
Ja'far Sadiku dan Muhammad al-Baqir ya faɗa,
علم الله تعالى عز
Allah ta'ala ya san gajiyawa halitta ta sabiyayya gare shi, to sai sanar da su wannan ka dan su san cewa su ba za su samu tsantsantuwa ba daga hidiman nan tasa.
وعرفهم لكي يعلموا أنهم لا من فأقام وبينهم
To sai Allah ya tsaye da wani abin halitta tsakaninsa da tsakaninsu daga jinsinsu a cikin sura.
من جنسهم ألبسه من نعته
Allah ya sanya masa wato daga sifan nan tasa, ya sanya masa arra'afat tausayi wa rahmata jin kai.
وأخرجه إلى الكلب
Sannan ya fito da shi zuwa ga halitta yana jakada magasgaci.
صادقا وجعل طاعته
Ya sanya biyayyan nan tasa biyayya ce gare shi, dacewa da shi dacewa da shi ne.
وموافقته وقال الله
To sai Allah ta'ala ya faɗa,
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Man yudi'ir rasula faqad ata Allah.
وقال الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ta'ala ya faɗa, Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
قال أبو بكر محمد بن طاهر.
Wato ashewa Abubakar Muhammad dan Dahiru al-Mugafiri ash-Shadibi ya faɗa, Allah ta'ala
زين الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم
Ubangiji madaukakin sarki ya ƙawata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kawan nan ta rahama.
بزينة الرحمة وكان كونه رحمة
Ya kasance wato rahama ne.
وجميع شمائله
Gaba ɗayan tadodin nan nasa da sabobin nan nasa rahama ne ga talikai.
ومن أصابه شيء من رحمته
Wanda wani abu ya same shi daga rahamar Allah, to wannan shine mai tsira.
فهو الناجي. نعم.
Fiddaraini, a duniya da lahira, mai tsira daga dukkan abin ƙi, kuma shine mai saduwa a duniya da lahira ɗin zuwa dukkan abin so.
من كل مكروه والواصل ألا ترى
Ai, ba ka gani cewa Allah ta'ala yana faɗa,
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وكانت حياته رحمة.
Saboda haka rayuwar manzon Allah rahama ce, ƙaura ta sama rahama ce, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
ومماته كما قال صلى الله عليه حياتي خير لكم.
Rayuwa ta alheri ce gare ku, ƙaura ta ma alheri ce gare ku.
وموتي خير لكم. وكما قال عليه الصلاة
Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
إذا أراد الله رحمة بأمة
idan Allah ya nufi rahama ga al'umma, to sai ya karɓi annabinta qabla gabaninta,
قبض وجعله لها فرطا
to sai ya sanya ta rigaye ne laha gare ta, wa salafan kuma rigaye.
نعم، وقال
Imam Samarkandiyu ya faɗa,
رحمة للعالمين.
Ya ce ma'anar rahmatan lil alamin nan yana nufin rahama ne ga mutane da aljanu.
يعني للجن وقيل لجميع
Wasu malaman aka ce a gaba ɗayan halittu.
للمؤمنين رحمة بالهداية.
Rahama ne ga mumini saboda ya samu shari'a.
ورحمة للمنافقين
Rahama ne ma ga munafiki saboda ba za a kashe shi ba.
ورحمة للكافر
Sannan rahama ne ga kafiri saboda za a jinkirta masa azaba.
قال ابن عباس
Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara yadda gare su.
ورحمة للمؤمنين
Manzon Allah rahama ne ga muminai ga kafirai,
إذ أوفوا مما أصاب
saboda an musu afuwa na daga abin da ya samu waninsu na daga al'ummai wanda suke masu sarifantawa.
من الأمم وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل
An hakaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga mala'ika Jibril alaihi salamu,
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Shin wani abu ya same ka daga wannan rahama da Allah ya ce rahmatan lil alamina?
قال نعم.
Sai ya ce ƙwarai ko ya Rasulullahi.
كنت أخشى العاقبة.
Ai da na kasance ina jin tsoron ƙarshe na saboda na ga abin da aka yi Iblis.
فأمنت لثناء الله
Amma sai na samu aminci saboda yaban da Allah ta'ala ya gare ni da faɗinsa da ya ce,
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Allah ya ce zi quwwatin inda zal arshi makiyin muta samma amin.
وروي عن جعفر
An rawaito daga Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqiru a cikin faɗin Allah ta'ala,
وسلام لك من أصحاب اليمين.
Fasalamun laka min ashabil yamin.
أي بك.
Ai ma'ana wato bika, wato saboda kai ne.
إنما وقعت سلامتهم من أجل محمد صلى
Amincin nan nasu ya auku ne saboda karaman nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وقال الله تعالى الله نور السماوات والأرض.
Allah ta'ala ya faɗa, Allahu nuru samawati wal ardi, ai zuwa ƙarshen aya.
قال كعب
Ka'abul Ahbari ya faɗa da Sa'idu dan Jubairin.
المراد بالنور الثاني هنا
Yace abin da ake nufi da haske na biyu a nan, Allahu nuru sama masalu nurihi ɗin nan.
محمد صلى الله
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وقوله تعالى
Da faɗin Allah ta'ala da ya ce masalu nurihi, ai ma'ana hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
مثل نوره أي نور محمد وقال سهل بن عبد الله
Salu dan Abdullahi Tustari ya faɗa, ya ce abin da ake nufi Allah shine mai shari'ar wanda suke mabota sammai da ƙasai.
المعنى ثم قال
Sannan sai ya ce misalin nuri, misalin hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
إذ كان مستودعا
yayin da ya zamanto abin ajiyewa a cikin tsatsai kamar alkuki ne wanda sifarsa ya zamanto kaza da kaza.
كمشكاة صفتها وأراد بالمصباح
Abin da yake nufi da almisbahu a cikin wannan aya zuciyar manzon Allah.
والزجاجة
Abin da ake nufi da kaskon karau a cikin sa ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أي كأنه كوكب
Ai kai ka ce wato tauraro ne mai haskawa saboda abin da ke cikinsa na daga imani da kuma hikima, wanda ake kunna shi daga wata bishiya mai albarka, ai ma'ana daga hasken nan na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
بما فيه يوقد من أي من نور وضرب المثل بالشجرة المباركة.
An buga misali da bishiya mai albarka da faɗin nan nasa da ya ce
وقوله يكاد زيتها يضيء.
Ya kadu zai tuwa yudhi, ai ma'ana annabcin nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta kusanta ta bayyana ga mutane tun gabanin yayi magana, kamar dai wannan wato wannan mai na wannan fitila.
أي تكاد تبين للناس قبل كلام فهذا وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
An faɗi wani wannan a cikin wannan aya.
والله وقد سماه الله تعالى في القرآن.
Allah ne masani. Hakika Allah ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Alƙur'ani.
في غير هذا الموضع نورا
A wani wannan gurin ya ambace shi da haske da kuma fitila mai haske.
وسراجا منيرا. وقال الله
Allah ta'ala ya faɗa:
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin.
وقال الله تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا من الله بإذنه وسراجا منيرا.
Allah ta'ala ya faɗa: Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira.
ومن هذا قوله تعالى:
Yana daga wannan nan ka faɗin Allah ta'ala:
ألم نشرح لك صدرك.
Alam nashrah laka sadrak.
إلى آخر شرها.
Har zuwa ƙarshen sura. Da ya ce shara'a ɗin nan yana nufin yalwatawa.
والساعة. والمراد
Abin da ake nufi da as-sadar a wannan aya shine zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
القلب. قال ابن عباس
Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya faɗa:
شرعه بنور الإسلام.
Wato Ubangiji ya yalwata shi da hasken musulunci.
وقال سهل:
Sa'ad dan Abdullahi Tustari ya ce da hasken nan na manzanci.
بنور الرسالة. وقال الحسن: ملأه حكما
Hassan al-Basri ya faɗa ya ce Ubangiji ya cika shi a wato hukunci da kuma wato ilimi.
وقيل معناه:
Wasu malaman suka ce a ma'ana ta sa
ألم يطهر قلبك حتى لا يقبل الوسواس.
Ai Allah ya tsarkake zuciyarka ya Rasulullahi, ba zai iya karɓar wasu wasi ba.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
Faɗin Allah wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha zahraka.
قيل لما ما سلف من ذنبك.
Aka ce Abin da ya gabata na tarko aulanka ya Rasulullahi yana nufin gabanin annabta.
يعني قبل وقيل أراد ثقل
Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi nauye-nauyen nan na wato kwanukan jahiliya.
وقيل أراد ما أثقل زاره.
Wasu malaman suka ce a abin da yake nufi wato abin da ya nauyi bayansa na daga manzanci har sai da ya isar da ita.
حتى بلغها. حكاه الماوردي.
Mawardi ne ya kaito wannan da kuma Abu Abdurrahman Sullami.
والسلمي. وقيل أصمناك.
Kila aka ce a mun kiyaye ka.
ولولا ذلك
Ba dan wannan kiyayewar da muka yi ba da tarko aula ya nauyi bayan ka.
لأثقلت الذنوب حكاه
Imam Samarkandi ne ya kaito wannan.
ورفعنا لك ذكرك.
Wa rafa'ana laka zikraka.
قال يحيى بن آدم بالنبوة.
Yaya dan Adamu ya faɗa bin nubuwati, annabci ake nufi.
وقيل إذا ذكرت
Wasu suka ce a ana nufin idan an ambace ni za a ambace ka ya Rasulullahi tare da ni a cikin faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
ذكرت في قول لا وقيل في الأذان والإقامة.
Wakila aka ce a cikin kiran sallah da kuma iqama.
قال الفقيه القاضي
Alfaqihul Qadi Abul Fadl ya faɗa:
هذا تقرير من الله جل اسمه
Wannan tabbatarwa ne daga Allah madaukakin sarki ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama amsa girman ni'iman nan ni'imomin nan nasa da gare shi da kuma ɗaukakar darajar nan tasa gare shi da karaman nan tasa alaihi gare shi
وسلم على عظيم نعمه وشريف منزلته وكرامته بأن شرى قلبه
ta yadda ya buɗi wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da imani da kuma shari'a, ya kuma yalwata shi don kiyaye ilimi da kuma ɗaukan hikima.
ووسعه وحمل الحكمة ورفع عنه ثقل أمور
Sannan ya ɗaukake masa nauyin al'amuran nan na jahiliya gare shi.
وبغضه
Sannan ya ƙiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga tadodin jahiliya da irin abin da zai kasance a gare shi da bayyana addininsa da rinjayen addinin manzon Allah a sauran addinai baki ɗaya.
ما كانت عليه على الدين وحط عنه هدة آباء
Sannan ya sarayan madda murgun wato a bayin risati nauyin manzanci da kuma annabta
والنبوة لتبليغه للناس ما نزل إليهم
saboda isarwa mutane abin da aka saukar zuwa gare su da kuma girmamawa sa da girman wato darajar nan tasa da ɗaukar daraja ta sa da kuma ɗaukar zikiri ambatansa
وتنويعه بعظيم وجليل رتبته ورفعة وقرانه مع اسمه
da yadda Allah ya gwama sunansa tare da sunansa.
قال قتادة:
Imam Qatadatu dan da Amatu ya faɗa:
رفع الله تعالى ذكر في الدنيا
Allah ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya da lahira.
وليس خطيب ولا متشيع ولا صاحب صلاة
Babu wani mai huɗu ba, babu wani mai kalmar shahada, babu wani ma'abocin yin sallah face ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
إلا يقول وروى أبو سعيد الخدري
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda gare shi, ya rawaito
أن النبي صلى الله عليه
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أتاني جبريل عليه السلام.
Mala'ika Jibril ya zo min alaihi salamu.
فقال إن ربي وربك
Faƙala ya ce, hakika Ubangiji na Ubangijinka yana cewa,
تدري كيف رفعت ذكرك؟
ka san yadda na ɗaukaka ambatanka?
قلت
Sai na ce Allah ne Allah ne ya sani da wanda ya aiko.
أعلم. قال إذا ذكرت
Ƙala sai ya ce, idan aka ambace ni to za a ambace ka tare da ni.
قال ابن عطاء
Malam Ibnu Ada'in ya faɗa,
جعلت تمام الإيمان بذكرك
na sanya wato cikar imani da ambatanka yake tare da ni.
وقال أيضا جعلتك ذكرا من
Ubangiji ya faɗa ila yau, na sanya ka ambato ne daga ambatona.
ومن ذكرك
Wanda ya ambace ka ya Rasulullahi, ya ambace ni kai tsaye.
ذكرني. وقال جعفر بن محمد
Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqir ya faɗa,
لا يذكرك أحد من رسالته
ɗaya ba zai ambace ka da manzanci ba face ya tana ya ambace ni da cewa ni Ubangiji ne.
وأشار بعضهم
Shashin malamai sun yi nuni a cikin wannananka zuwa makamin nan na ceto.
إلى مقام ومن ذكره معه تعالى
Yana daga ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da Allah ta'ala
أن قرن طاعته بطاعته
ya gwama biyayyarsa da biyayya ta sa da kuma sunansa tare da sunansa.
واسمه وقال تعالى وأطيعوا الله والرسول
Allah ta'ala ya faɗa, wa adi'ullah war rasula,
وآمنوا بالله
da faɗin Allah aminu billahi wa rasulihi.
فجمع بينهما
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya hada tsakaninsu da wauna adabi wanda yake mai tarawa.
ولا يجوز جمع هذا الكلام صلى الله عليه وسلم
Imam Alƙali ya ce, in ba annan Muhammadu ba bai halatta a tara wannan zance ba haɗa Allah da wani sai da manzon Allah.
حدثنا الشيخ أبو علي
Ashewa Abu Aliyun ya zantar da mu Al-Husayn dan Muhammad al-Jiyaniyu mai kiyayewa da hadisi
نعم فيما أجازني
a cikin abin da ya ijaza gare ni na kuma karanta shi a bisa amintacce gare shi.
وقرأته على قال حدثنا أبو عمر النمري
Yace Abu Umar an-Namari ibn Abdul Barri ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Abu Muhammad dan Abdul Mumin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر
Yace Abubakar dan Dasata ya zantar mana.
قال حدثنا أبو داود
Yace Abu Dawud as-Sijizi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الوليد
Yace Abu Walid da Yalisi ya zantar mana.
قال حدثنا شعبة
Yace Shubatu ya zantar mana daga Mansurin, daga Abdullahi dan Yasarin, daga Huzaifah da Yabani, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ya faɗa,
عن عبد عن حذيفة عن النبي صلى الله لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان
kada ɗayan ku ya ce ma sha Allahu wa sha'a fulanun, sai dai abin da zai ce
ولكن ما شاء الله ثم
ma sha Allahu sannan ya ce summa sha'a fulanun.
قال الخطابي أرشدهم
Malam Haddabiyu ya faɗa, ya ce kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da su zuwa yin ladabi a cikin gabatar da mashi'ar Allah ta'ala a bisa mashi'ar wanda ba shi ba, sannan ya zaɓe ta da summa,
في تقديم مشيئة على مشيئة واختارها التي هي للنسب
wannan da ita summa dama ta jerantawa ce, amma tare da jinkiri, saɓanin wawu wadda ita kuma ta tarawa ce.
بخلاف الواو ومثله الحديث الآخر
Misalin wannan ɗaya hadisin cewa wani mai huɗuba ya yi huɗuba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙala sai ya ce,
أن خطيبا من يطع الله ورسوله
wanda ya bi Allah da manzon Allah ya samu shari'a, wanda kuma ya saba musu.
ومن يعصه وقال له النبي
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, tar da mai huɗuba na mutane anta shine kai, tashi.
القوم أنت أو قال
Ko a cewa ya da shi tafi.
قال
Abu Suleiman Haddabi ya ce,
كره منه الجمع بين الاسمين
a nan wajen manzon Allah ya karhanta a tara tsakanin Allah da manzon Allah da suna guda biyu da harufa da harafin nan na kinaya saboda abin da ke cikinsa na daidaitawa.
لما فيه من التسوية وذهب غيره
Amma wani Haddabi kuwa ya tafi cewa kada dai ya karanta tsayuwa ne a bisa daidai ya asima.
إنما كره الوقوف على ياسين وقول أبي
Amma fadan Abu Sulaimana Shi yafi inganci, in ji alƙali, saboda abin da aka rawaito a cikin hadisi ingantacce cewa shi ya ce,
لما روي في أنه قال: ومن يعصهما فقد غوى.
Wanda ya saba musu hakika ya halaka.
ولم يذكر
Shi kuma bai ambaci tsayuwa a bisa yasihima ba.
وقد اختلف المفسرون
Malaman tafsiri da ma'abota ilimin nan na ma'ani sun ƙara wa juna sani a cikin faɗin Allah ta'ala.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Eh, saboda yanzu alƙali ya faɗa cewar ba a haɗa sunan Allah da wani in ba annabi Muhammadu ba. To ya za a yi da faɗin Allah inna Allah wa mala'ikatahu? Kaga nan ai ga Allah da kuma mala'iku. To shi malamai sun ƙara wa juna sani wajen wannan.
هل يصلون راجعة على الله تعالى والملائكة أم لا؟
To shin wannan yusallunan mai komawa ce ga Allah ta'ala tare da mala'iku ko ba haka ba ne?
فأجازه
To sai wasu malaman suka halatta haka, amma wasu suka hana.
ومنعه
Le illata ta saboda waccan illar da aka faɗa a baya.
نعم. وخص الضمير.
Sai suka keɓanci wannan lamiri na yusallunan nan ai iya mala'iku ake nufi.
وقدروا الآية.
Sai suka yi takadirin wannan aya cewa inna Allah yusalli, magana ta ƙare, wa mala'ikatu yusalluna.
إن الله وقد روي عن عمر
An rawaito daga sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa shi ya faɗa,
أنه قال: من فضيلتك عند الله
yana daga cikin falalarka inda Allah ga Allah ya sanya biyayya ka biyayya ce gare shi.
وقال الله
To sai Allah ta'ala ya faɗa,
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Man yudi'ir rasula faqad ata Allah.
وقد قال الله
Hakika Allah ta'ala ya faɗa,
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
الآيتين.
Karanta ayoyi guda biyu.
وروي لما نزلت هذه الآية
An rawaito cewa yayin da wannan aya ta sauka, sai suka ce, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama wai yana nufin mu riƙe shi abun bauta ne,
قالوا إن محمدا يريد أن نتخذه كما اتخذت النصارى
irin yadda nasara suka riƙe annabi Isa.
فأنزل الله
To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya,
أطيعوا الله والرسول.
Waladi wallahi war rasula.
فقرن
Sai Allah ya gwama biyayyan nan tasa da biyayyan nan tasu ta annabi sallallahu saboda turmuza hanci gare su.
وقد اختلف المفسرون
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin ma'anar faɗin Allah ta'ala a cikin Fatiha,
في أم الكتاب اهدنا الصراط
ihdinas siratal mustaqim,
صراط الذين أنعمت
siratal ladzina an'amta alaihim.
وقال أبو العالية
Abul Aliyatir Riyahi ya faɗa da Hasan al-Basri suka ce siratal mustaqim shine annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wato zababban ahalin gidansa da sahabbansa.
ولا الصراط وخيار آل بيته حكاه عنهما أبو الحسن الماوردي.
Abul Hasan al-Mawardi ne ya kaito wannan.
وحكى مكي.
Malam Makiyu ya kaito wato katarnin wannan anoma gabarin gare su.
وقال هو رسول الله صلى الله
Yace ai abin da ake nufi annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama da abokansa guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, Allah ya kare yadda gare su.
وحكى أبو الليث السمرقندي.
Abul Lays Samarkandi ya kaito misalin wannan, shi kuma daga Abul Aliyati a cikin faɗin Allah ta'ala,
مثله عن أبي تعالى صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
قال ذلك الحسن
Ala sai mai ruwaya ya ce, sai wannan labari ya isa wa Hassan al-Basri, sai ce wallahi yayi gasgata ya kuma yayi nasiha.
وقال صدق. والله ونصح. وحكى الماوردي
Imam al-Mawardi ya kaito wannan nanka a cikin fasarar
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim, wanda aka rawaito daga Abdurrahman dan Zaidin dan Aslama.
عن عبد الرحمن بن زيد وحكى أبو عبد الرحمن
Abu Abdurrahman Sulamiyu ya kaito wannan daga shashin malamai a cikin fasarar faɗin Allah ta'ala,
في تفسير قوله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Faqad istamsaka bil urwatil wusqi, cewa urwatul wusqi anan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
أنه محمد وقيل الإسلام.
Wasu malaman suka ce a musulunci ake nufi.
وقيل شهادة
Wasu suka ce a shaidan nan ta tauhidi.
وقال سهل في قوله
Sa'ad dan Abdullahi Tustari ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala,
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
قال نعمته بمحمد صلى
Qala yace, abinda ba za ku iya irgawa ba shine ni'imar da Allah ya muku na samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقال الله
Allah ta'ala ya faɗa,
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Karanta ayoyi guda biyu.
أكثر المفسرين
Yawa yawan malaman tafsiri sun tafi bisa wannan da ya zo da gaskiya shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
قال بعضهم
Wasu malaman ma suka ƙara da cewa kuma shine dai ya gaskata da wannan gaskiyar.
وهو الذي وقرئ صدق
An karanta ma sadaka da takfifi, wato wasadaka kenan, ba wasaddaka ba.
بالتخفيف نعم. وقال غيرهم الذي صدق به
Wasu malaman ko suka ce wayannan da suka gaskata da shi su ne muminai.
وقيل أبو بكر وقيل
Kila aka ce sayyidina Abubakar ne, wasu malaman suka ce sayyidina Aliyu ne, wasu ma sun faɗi wani wannan daga zantuka.
وقيل غير هذا وعن مجاهد
An kabo daga malam Mujahidu a cikin faɗin Allah ta'ala:
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
قال بمحمد
Yace da annabi Muhammad ne zuciya take samun nutsuwa, wa ashabu da wa ashabi da sahabbansa.
الفصل الثاني في وصفه تعالى له بالشهادة
Fasali na biyu a cikin sifantawar da Allah ta'ala yayi wa manzon Allah da shaida
وما يتعلق بها
da abin da yake ratayuwa da ita na daga yabo da kuma karama.
قال الله
Allah ta'ala ya faɗa:
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Karanta zuwa ƙarshen aya.
جمع الله تعالى له في هذه الآية
Allah ya tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya nau'i nau'i na daga darajojin nan na zaɓi da kuma jumlan nan na sifofi na yabo.
من رتب وجملة نعم. وجعله
Allah ya sanya manzon Allah mai shaida ne ga al'umma ta sa linafsi ga kai nasa da cewa ya isa musu da aike.
وهي من خصائصه
Wannan ma yana cikin hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na lahira.
ومبشرا لأهل
Sannan mai bishara ne ga ma'abota bin sa, mai gargaɗi ne ga ma'abota sabo,
ونذيرا وداعيا إلى توحيده
mai kira ne zuwa ga ta Allah da bauta masa, sannan fitila ne mai haske wanda ake shiryuwa da shi da haƙi zuwa gaskiya.
وسراجا يهتدى به حدثنا الشيخ أبو محمد بن
A shewa Abu Muhammad dan Attabin ya mana hadisi, ya ce Abu Qasim ya zantar mana, shine Hatimu dan Muhammadin.
قال حدثنا قال حدثنا أبو الحسن
Ya ce Abu Hasan al-Qabisi ya zantar mana, ya ce Abu Zaidin al-Marwazi ya mana hadisi, ya ce Abu Abdullahi Muhammad dan Yusuf al-Farabri ya mana hadisi, ya ce Imam al-Bukhari ya zantar mana,
قال حدثنا قال حدثنا قال حدثنا قال حدثنا محمد بن
ya ce Muhammad dan Sinanin ya zantar mana, ya ce Fulaihu ya mana hadisi, ya ce Hilalu ya zantar mana daga Dawu dan Yasarin.
قال حدثنا قال حدثنا عن عطاء بن يسار قال
A Dawu dan Yasarin ya ce
لقيت عبد الله بن عمرو
na haɗu da Abdullahi dan Amr dan Asi, sai nake cewa da shi ba ni labari daga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقلت أخبرني عن صفة قال
Kala sai ce na'am, haka zancen yake, na rantse da Allah.
موصوف في التوراة
Hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin sifantawa ne a cikin Attaura da shashin sifar da aka yi masa a cikin Alkur'ani.
ببعض صفاته يا أيها
Allah ya ce ya kai wannan manzo, man aiko ka mai shaida, mai bishara, mai gargaɗi, sannan kuma wato tsari ne ga ummiyai wayanda suke bebaye.
أرسلناك وحرزا للأمي أنت عبدي ورسولي
Hakika kai bawana ne kuma manzona ne, na sanya maka mai dogaro ga Allah, ba mai fushi ba ne ba, ba mai kaurara fushi ba ne, ba mai kwarmato ba ne ba a cikin kasuwanni.
سميتك ليس بفظ ولا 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 يرفع بالسيئة السيئة
Idan an masa mummuna baya yin mummuna, sai dai yana yin afuwa ne, yana yafewa.
ولكن يعفو ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأولى
Allah ba zai karɓe shi ba sai ya tsaye da addini wanda yake karkatacce, shine su ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
بأن يقولوا لا إله إلا ويفتح به أعينا
Sannan wato Allah ya buɗi daniya wanda suke makafi albarkacinsa, da kuma wato kunnuwa wanda suke kurami albarkacinsa, da zukata wayanda suke rubabbu albarkacinsa.
وآذانا صما وقلوبا وذكر مثله عن عبد
An ambaci misalin wannan daga Abdullahi dan Salamin da Kabul Habari.
وكعب وفي بعض طرقه
A cikin shashin tabarkan nan nasa da an zo ya zo daga Abdullahi dan daga Ibn Ishaq sahibul Magazi, ya ce ba mai kwarmato ba ne shi a cikin kasuwanni,
ولا صخب ولا متزين بالفوش
ba mai ado da alfasha ba ne, ba mai zance wanda yake mara kyau ba ne.
ولا قوال أسجده
Ina katartar da shi ga dukkan abin da yake kyakkyawa, Ina kuma bashi dukkan ɗabi'u wanda suke masu girma.
وأهب له وأجعل السكينة لباسه.
Ina sanya wato saki nutsuwa ta zamanto ita ce tufafi na sa.
والبر شعاره.
Biyayya ga Allah shine taguwa ta sa.
والتقوى
Tsoron Allah shine a zuciya ta sa.
والحكمة
Hikima shine da baibayin sa.
والصدق والوفاء
Gaskiya da cika alkawari shine ɗabi'a ta sa.
والعفو
Yin afuwa da kuma kyautayi shine ɗabi'unsa.
والعدل
Adalci shine tarihinsa.
والحق شريعته.
Gaskiya shine shari'a ta sa.
والهدى
Shari'a shine jagoransa.
والإسلام
Musulunci shine addini na sa.
وأحمد
Ahmadu kuma shine sunansa.
أهدي به بعد الضلال.
Ina shiryawa da shi bayan bata.
وأعلم به بعد
Ina kuma sanarwa albarkacinsa bayan rashin sani.
وأرفع به
Sannan na ɗaukakawa albarkacinsa bayan ɓuyan suna.
وأسمي به بعد
Ina kuma wato sanya suna da shi bayan wato rashin suna.
وأكسر به بعد
Ina yawaitawa da shi bayan alƙillati karanci.
وأغني به بعد العيلة.
Ina wadatawa albarkacinsa bayan talauci.
وأجمع به بعد
Ina kuma tattarowa da shi albarkaci nasa bayan rabuwa.
وأؤلف به بين قلوبهم.
Sannan na lallashi albarkacinsa tsakanin zukata wanda suke masu sassaɓawa da zuciyoyi wanda suke mabambanta da al'ummai wanda suke masu wato mabambanta.
وأهوائهم وأمم وأجعل أمته
Ina sanya al'umma ta safiyayyen al'umma da aka fitar linnasu dan mutane.
وفي حديث آخر
Ya zo a cikin wani hadisin daban.
أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في التوراة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a zasu nan tasa a cikin Attaura.
عبدي أحمد المختار.
Yace bawa na shine Ahmadu wal Mukhtar abin zabi.
مولده بمكة.
Abin wato abin wurin da za a haife shi shine Makka.
ومهاجره بالمدينة.
Inda kuma zai hijira shine Madina.
أو قال
Ko ya ce ɗaya bata da ɗaya ba kenan.
أمته ولا أمات.
Al'umma ta sa masu godiya ne ga Allah a kowane hali.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الآية.
Allazina yattabi'una rasulan nabiyya lummiya har zuwa ayoyi guda biyu.
وقد قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
فبما رحمة من الله لنت لهم الآية.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum har zuwa ƙarshen aya.
قال السمرقندي.
Imam Samarkandi ya faɗa.
ذكرهم الله تعالى منته.
Ubangiji madaukakin sarki ya tunasantar da su baiwar da ya masa.
أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما.
Cewa ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai jin kai ne ga muminai, mai tausasawa, mai taushin sasanninsa.
رؤوفا لين الجان. ولو كان فظا
Da ya zamanto mai mummunan hali mai kaushi a cikin fushi, a cikin magana, Da sun watse daga inda suke, daga inda yake.
لتفضلوا حوله. ولكن جعله الله
Sai dai Allah ta'ala ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai taushin hali, mai sakin fuska, mai sakin fuska, mai biyayya, mai tausasawa.
سهلا طلقا هكذا قاله الضحاك.
Haka Imamu Dhahaku ya faɗa.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
قال أبو الحسن.
Abu Hassan al-Qabisi ya faɗa.
أبان الله تعالى فضل بنبينا صلى الله عليه وسلم.
Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana da falala annabin mu sallallahu alaihi wasallama da falala al'umma ta sa da wannan aya.
وفضل أمته وفي قوله في الآية
A cikin faɗin sama a cikin ɗaya ayar.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nasi.
وكذلك
To haka nan faɗin Allah ta'ala.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. آية.
Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin har zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى.
Da faɗin Allah ta'ala wasaɗan ɗin nan ma'anarsa adalai kuma zababbu.
أي يارا ومعنى هذه
To ma'ana ita wannan aya
وكما هديناكم فكذلك
irin yadda muka shiryar da ku, to haka nan dai muka keɓance ku, muka fifita ku, muka sanya ku al'ummai wanda suka zababbu adalai
بأن جعلناكم عدولا لتشهدوا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام
Dan kun shaida ga annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, a bisa al'ummansu.
ويشهد لكم الرسول بالصدق.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muku shaida da gaskiya.
قيل إن الله جل
Aka ce haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki idan ya tambayi annabawa, kun isar da aike?
إذا سأل هل بلغتم؟ ويقولون نعم.
Sai su ce mun isar ya Ubangiji.
فتقول أممهم ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Sai al'umman su ce, Babu wani mai wato bishara da ya zo mana, babu wani mai gargaɗi da ya zo mana.
وتشهد أمة
To sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi shaida ga annabawa.
ويزكيهم.
To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai tsarkake al'umma ta sa.
وقيل معنى
Aka ce ma'ana ita wannan aya cewa ku hujja ne a bisa dukkan wanda ya saba muku.
إنكم كل من والرسول صلى
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujja ne gare ku.
حكاه السمرقندي.
Imam Samarkandi ne ya kaito wannan.
وقال الله تعالى وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Allah ta'ala ya faɗa, Wa bashirin ladhina amanu anna lahum qadama shirkin inda rabbihim.
قال قتادة
Imam Qatadatu dan da Amatu ya faɗa da Hasan al-Basriyu da Zaid dan Aslama yace qadama sidikin shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da zai ceto gare su.
والحسن وزيد بن قدم صدق صلى وعن الحسن أيضا
An gabo daga Hasan al-Basri har ila yau.
هي مصيبتهم بنبيهم.
Shine musibar da suka ta same su da rashin annabin sallallahu alaihi wasallama.
وعن أبي سعيد
An gabo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda gare shi, yace shine ceton nan na annabin mu sallallahu alaihi wasallama.
هي شفاعة هو الشفيع
Domin manzon Allah shine mai ceto na gaskiya ga ubangijinsu.
وقال سالم بن
Salu dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa shine rigayen nan na rahama wannan da Allah ya ajiye ta a cikin annabin mu sallallahu alaihi wasallama.
هي سابقة أودع وقال محمد بن علي الترمذي
Muhammad dan Aliyu Tirmidhi ya faɗa yace shi manzon Allah shine jagoran masu gaskiya da kuma ababen gasgatawa, shine mai ceto wanda yake abin bi kuma mai roƙa wanda yake abin amsawa, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
هو إمام الصادقين والصديق الشفيع المطاع والسائل المجاب محمد عنه السلمي.
Imam Sulami ne ya kaito wannan.
الفصل الثالث فيما ورد من
Fasali na uku a cikin abin da ya zo na daga zantar wannan tasa iyahu gare shi, magangaren nan na tausasawa da kubutarwa.
مورد الملائكة ومن ذلك قوله
Yana daga wannan nan kafaɗin Allah ta'ala,
عفى الله عنك لما أذنت لهم.
Afallahu anka lima azinta lahum.
قال أبو محمد
Abu Muhammadin Makiyu ya faɗa, aka ce wannan buɗe zance ne ya yi daidai da asala haka Allahu, Allah ya gyara ka, wa azaka Allahu, Allah ya buwayantar da kai.
قيل هذا بمنزلته وقال عون بن
Aunu ɗan Abdullahi ɗan Utbata ya faɗa, Allah ya ba wa manzon Allah labari da afuwa tun gabanin ya bashi labari da tarko aula.
أخبره بالأمر قبل أن يخبره حكاه السمرقندي
Imam Samarkandi ne ya kaito wannan daga shashin malamai cewa ma'ana ta sa
أن معناه عافاك الله يا سليم القلب
Allah ya baka lafiya ya mai kubutacciyar zuciya, ya kai izini gare su.
لما أذنت لهم. قال ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم
Imam Samarkandi ya ce da a ce wato an farawa manzon Allah da faɗin sallima azinta lahum, ai da sai a tsoro ga annabi kada zuciyarsa zama ta kekece saboda kwarjinin wannan zance na Ubangiji.
لخيف عليه من هيبة لكن الله
Sai dai Allah ta'ala cikin rahama ta sa sai ba shi labari da afuwa har sai da zuciya ta samu nutsuwa.
أخبره حتى سكن ثم قال له لما أذنت لهم
Sannan sai ya ce da shi, ya kai izini gare su ya Rasulullahi,
بالتكلف
da wannan jinkiri da suka yi na rashin zuwa yaƙi.
حتى تبين لك الصادق في عذره.
Ina ma da ka bari har sai mai gaskiya ya bayyana gare ka a cikin uzurin da suka kawo daga makaryaci.
وفي هذا من عظيم منزلته
Yana daga wannan nanka daga girman darajar nan tasa ga Ubangiji, abin da ba zai buya ba a samu abocin ƙwaƙwalwa.
ما لا يكفى ومن إكرامه إياه
Yana daga karramawar da Allah ta'ala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kubutar da shi da yayi.
ما ينقطع دون معرفة غايته إياد القلب.
Abinda wato ya naka zuciya zai zamanto ta yanke wato koma bayan a san wannan saboda girma na sa.
قال نبتوي
Imam Nibdawaihi ya faɗa,
ذهب ناس إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم معاتب في هذه الآية.
Wasu mutane sun tafi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin zantarwa ne a cikin wannan aya.
وحاشاه
Allah kwai kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan.
بل كان مخيرا.
Bar dai Allah ya ba wa manzon Allah zaɓi ne.
فلما أذن له.
Yayin da ya musu izinin da yadda Allah ya bashi, don Allah ce fa azal liman shi ta minhu. Kaga Allah ya bashi zaɓi yayi. To yayin da yayi sai Allah ya gaya masa da baka yi ba da yafi. Saboda haka To sai Allah ta'ala ya sanar da shi cewa da bai izinin gare su ba, wallahi da sun zauna ma dan munafincin nasu.
أعلمه الله تعالى. لقعدوا. وأنه لا حرج.
Amma babu laifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan izini, domin a cikin izini yayi. Amin.
قال الفقيه القاضي.
Alfaqihul Qadi ya faɗa, Allah ya gama dakatar gare shi.
وفقه الله. يجب على المسلم.
Ya wajaba a bisa musulmi wanda yake mai mujahidi nafsi nafsahu, wanda yake mai ijtihadi akan kansa.
الرائد بزمام الشريعة خلقه.
Wannan da yake wato horar da ɗabi'unsa da ragamar shari'a.
أن يتأدب بآداب القرآن في قوله وفعله.
To ya zama wajibi gare shi ya ladabtu da ladubban Alqur'ani a cikin faɗinsa da zai yi a haƙƙin Annabi. Ya gaya manzon Allah, Allah da ya halicce shi, ya yi zance da shi, to kai kuma ya kake zance da shi?
ومعاهدته ومحاورته.
To kuma wannan shine abin da za mu ji alƙali yana ta yawan faɗa a cikin littafin, ana faɗar habbabi na musamman irin yadda za ka dinga magana da manzon Allah. Eh, saboda magana da manzon Allah ba kamar magana da kowa ba ne. Kana dai ji a cikin manyan sahabbai Sayyidina Abubakar da Umar da suka yi magana a gaban manzon Allah, ba da Annabi suke ba, magana kawai suke a gaban manzon Allah, suka daga murya, sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu, ma'ana mu'mine ne, ba ga magari ba ne, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahbada a'malukum. Allah bai kalli Abubakar da Umar ba ne ba, ya ce an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Wato hatsarin shine ya zama aikin sai ka gama aikin naka kaf, kana ganin kai wani aiki, duniya ma tana kallon mutum ne kai mai aiki, sai an je lahira kuma a ce ba komai, saboda kayi rashin ladabi a gaban manzon Allah. To idan mun kalli wannan yanayi da Allah yake faɗa a Qur'ani da abin da malamai suke karantar da mu kullum a haƙƙin manzon Allah, to sai mu ga wai mu ina za mu je ne, halin da muka samu kanmu a ciki. Allah ba a taɓa manzon Allah fa jama'a, Allah ya bari. Ba a taɓa wannan ba a rayuwar duniya. In dai aka yi wani abu na rashin ladabi a haƙƙin Annabi, to wallahi sai Allah ya intiƙami. Kuma idan Allah zai intiƙamin nan, kar a tunanin wai wanda i shi kaɗai abin zai shafa. Wata kufi ne la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan. Ba iya wanda ta yi ba, duk wanda wato da shi a ciki abin da zama ya haɗe shi baki ɗaya. Ga musifin nan kala kala muna gani, kuma kai ka san musifin nan ba a banza ba. Yanzu kwanan nan aka yi gobara a cikin Asinga, ga kuma wata jiya ma har yanzu an ce ci take. Yanzu wannan ba za mu tsaya mu tambayi kanmu ba, ba za mu tuba zuwa ga Allah ba? A ce a zo a yi ta maganganu, me idan saɓani ne kullum muna faɗa, a yi ta saɓani man irin saɓanin mutanen baya. An yi saɓani akan kaza, an yi saɓani a duk abubuwa na addini, amma me zai sa kullum saɓanin mu a cikin Annabi Muhammad ne? Ba ma jin kunyar Allah, yanzu mu je wajen Allah a haka. To akwai babban musifa da babban tashin hankali da kuma jan hankali ga jagorori. Wallahi haƙƙin Annabi Allah baya saraya, baya saraya Allah ya bari. Ya kamata jagorori su auna su gani tun daga lokacin da aka fara maganganun ga wani ya taɓa manzon Allah, aka ce a nemo haƙƙi, a fita a je kotu a tabbatar da haƙƙin Annabi, a zartar da shi in ya tabbata, in bai tabbata ba a ƙyale shi tafiyarsa, shikenan.